Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Arman, kashi na 12. Tana zuwa ɓangaren sa amma har ta shirya. Na suka tara suka tafi, suna gaza zuwa bakin gate ɗin makaranta. Aira ta ce me Napep ɗin ya aje su. Suna fitowa cikin cewa ta kalla amma ta ce, "Don Allah taimako ɗaya zaki min. Ya Arman ne zai zo mu gaisa, ba zan je makaranta ba, don Allah ki rufa min asiri. Ki ce wa malam ban da lafiya." Girgiza kai amma ta ce, "Aira kenan, Allah ya shirye ki. Kar da ku je wani wajen daga nan. Ai na zan ganki idan an tashi." "Ba inda za mu sista, na gode sosai." Ba ta karasa maganar ba ta hango motar shi. Rungume amma ta yi ta ce, "Idan an tashi za ki gani." Amma ce ta wuce ciki, ita kuma Aira ta yi baya cikin sauri har ta je inda motar take. Baya buɗe mata inda yake ta shiga. Juna suka saka wa murmushi, dukkanin su suna jin shauƙin ƙaunar junansu. Arman ne ya ce, "Na yi matuƙar missing ɗinki, my cutie." Cike da shagwaɓa ta ce, "Ni ma haka yaya. Ya hanya?" "Alhamdulillah, da fatan na sami ki lafiya." Sosai suka dinga hira cikin nishaɗi da annashuwa har lokacin tashin su yi. Gana an fara burkutowa ya sanya Aira kallon ta ce, "Ma yaya, an tashi, kar malamin mu ya gani." "To my cutie, sai gobe ai za mu haɗu ko?" Murmushi ce ta ce, "Insha Allah." Wasu manyan ledoji ya miko mata guda biyu. Ɗaya kayan makulashe ne irin su chocolate, biskit kala-kala. Ɗayar kuma gasa ce. Kaza ce gasasshiya. Kallon shi ta yi hankali ta ce, "Na gode yaya." Harara ce ya ce, "Ban hana ki min godiya ba." Cike da shagwaba ta ce, "Ya ai dole ne maka godiya. Ko kuma dole na gode wa Allah. Da dole na gode wa Allah da ya bani yaya irin ka. Kuma ko Allah idan muka gode mishi daɗi yake ji ya ƙara mana fiye da wanda ya bamu a baya." Murmushi ya ce, "Na manta fa mutuniyar ta ustaziya ce." Dariya dai tare da rufe fuskar ta. Rafar 'yan 1000 ya miko mata cike da tsoro ta ce, "Don Allah ya kai haƙuri. Amma ba zan karɓa ba, in ma na karɓa Allah ban san abin da zan yi da shi ba." Lokaci guda ta ga ya murtuke ya ce, "Idan na ƙara magana baki amsa barin ki zai mugun ɓaci. Kin san dai bana son gardama kuma bana kyauta a mai domin ko?" Ba dan Aira ta su ba ta amsa ta ce, "Na gode yaya." Cikin lokacin da Arman ya tafi amma ta iso suka jera suka tafi gida a ƙasa nan Aira ta nunawa amma abin da Arman ya bata sosai amma ta mamaki ta ce, "Cap, ke dai ki ba hankali wallahi, kuma kar ki ƙara amsar kuɗin shi, ko ran nashi zai ɓaci, kar ki amsa, ai dole ya wuce." "To sister," Aira ta ce. Sannan ta miƙa wa amma 20,000 ta ce, "Gana ki sister, ki amsa." Karɓa amma ta yi, Aira ce mata magiya, kin amsa amma ta yi. Magiya Aira ta fara mai ta ce, "Dan Allah ki amsa, wallahi ni ban san ta yadda zan kashe su ba." Amsa ce ta ce, "Ni ma dan ban san ta yadda zan kashe su ba. Bari dar kawai na amsa." Suna isa gida Aira ta yi wa kuɗin ta mugun ɓoyo. Kayan da ya kawo mata kuma ta bawa inna wasu, inna sai sa mata albarka take. Ta ci wanda za ta iya ci, sauran ta kai wasu amma. Washe gari da yamma Aira ta shirya cikin hijabinta na gida blue, kasancewa Alhamis ba sa ta Hafiz. A ɗaki ta samu mami na ninke kaya, bayan ta gaishe ta ce, "Mami, dan Allah gidan su Khadija nake son na je. Idan kin bar ni zan duba ta, ba ta da lafiya." "Ke ya aka kika san ba ta da lafiya?" "Jiya da na je Islamiya ƙanwarta take faɗawa malam. Kin san ta Hafiz ɗin mu ɗaya." "To shikenan ki je, amma kar ki jima dan Allah." Sannan ta miƙa mata 1,000 ta ce, "Ki yi kuɗin transport." "A'a mami, ki bar shi, ina da kuɗin da Abba ya bani jiya da zan tafi." Mai da kuɗin ta mami ce ba tare da ta ce komai ba. Aira ko ta san wannan ƙarya ce, wannan ƙarya ce kaɗai za ta yi mami ta bar ta fita. Tana zuwa gidan su Khadija sun ɗan taɓa hira ba jimawa sosai ta ba. Arman ya kira ta, ta bawa Khadija ma Arman kwatancen gidan. Bayan minti 10 ba sai gashi na Aira cewa Kadiban kwana. Khadija ta ce, "Haba ƙawata, daga zuwanki dama na san zuwan nan naki ba banza ba." Dariya Aira ce ta ce, "Karki da besti, zan dawo ne miki ne akwai labari." Har bakin gate ta raka ta. Ganin ta shiga mota Arman ya sanya ta juyawa. Aira ko dama da Arman yawon shaƙatawa waje-waje suka tafi. Cike da nishaɗi da annashuwa. Ganin magarba ta gabato ya sanya Aira cewa, "Ya ka maida ni gida, mami ta ce kar na yi dare."
Oke, ni ma gobe zan wuce. Ki kula min da kanki, kin ji kyakkyawa ta. Ba ta fuska ce cikin sha'awa ta ce, yaya jiya ka zo fa kuma ka ce gobe za ka wuce. Kin san yanayin aikin namu ne, ba mu da hutu sosai. Amma ai kin san ba zan jima ba, zan zo na ƙara ganin ki ko? Cikin shagwaba ta ce, ya dama ko wancan tafiyar sai da kai wata kusan 2 baka zo ba. Yanzu ba zan sake daɗewa ba tunda my princess ba ta so. Kamar kan su rabu da juna, Arman ya tsaida mata mai Nafif ya bashi 10,000. Nafif sai godiya yake. Sai da yarda tafiyar ta tukunne ya juya cike da kewarta. A duniya shi da ya kasa gane wani irin so ne Allah ya jarabce shi da shi na Aira. Kwata-kwata ko wajen aiki ya je, Allah Allah yake zo ya ganta. Daidai da sakan ɗaya da zai samu dama ba zai so ya yi shi ba ba tare da Aira ba. Cike da so da kewarta ya koma gida. Washe gari kuma ya koma Abuja. Aira sosai take fataka da kuɗi, don ko abincin gidan ta daina ci, sai da ta aiki mai gadi ya soyo mata abin da take so. Ummi da Aisha sun yi da ita ta faɗa musu inda take samun kuɗi, amma ta ki faɗa musu. Yau Aira ce ta shigo ɗakin mami kenan, ta tarar da Haidar yana yi wa Amir wasa. Ƙara ta shigowa ce ta ce, yau kuma kai ne da rainon? Kuma ba ka yi kyau da rainon. Harara ce ce mami ce ta ce na riƙe mata shi. Ni na yi miki kama da ɗan reno ne? Matsala ta da ke wulakanci wallahi ya Aira. Dariya sai ta ce, kar da kai mun rashin kunya, ka yi wa arziki kulli yaro. Na je faɗa tare da miko mata Amir ɗin, ta amshe shi ta ce, ina mamun take ne? Tana ɓangaren Abba. Yauwa, na san bayan za ta dawo ba, aikin ka zan yi sauri ka je ka sayo mana kaza da ice cream da shawarma, ta faɗa tana fito da kuɗi cikin siket ɗinta. Wani idanuwa Haidar ya ce, ke kam Aira, ina kika samu kuɗi? 10,000 ce fa kika bani, ya faɗa yana juya kuɗin da ta bashi. Hararar shi dai ta ce, dan ka ci sa'a zan ci da kai ne shine za ka yi wa kanka, in ba za ka siyo ba ni kuɗi na. Wasu baki ya dare ya ce, tab, waye ga banza? Wallahi bari in tashi, ai ba wanda zai ga banza ya bari. Dariya Aira ce ta ce, uban son yan banza ba. Tana nan zaune tana yi wa Amir wasa sai dariya yake. Ba yi minti 15 ba da leda da leda a hannun shi. Filet suka ɗauko suka baje kaza suka fara ci. Haidar sai sawa Aira albarka yake tana dariya. Daɗi na da kai akwai son banza wallahi. Shi dai dariya yake ya ce, ai ko banza, ai ko tun da banza ta samu, ai dole ki ganni na baje. Allah ya ƙaro na banzar mu ci tare. Ba su ƙara da cinye kazar ba, kowa ya ɗauki roba ice cream suka fara sha. Ba su san mami ta shigo ba sai da suka ta ce, uban me kuke ci? Cike da rudewa ya ta yi tare da da baki ma Haidar ta shi kallon kayayyakin da ke gadon ce ta kalla da ta ce, waye baku? Nuna Aira Haidar ya cike da tsoro ya ce, ita ta bani na siyo mana. Kallon Aira mami ke cikin bacin rai ta ce, waye baki kuɗi don ubanki har kika ba da aka siyo wannan uwar sayayyar? Ya rufe hannu Aira ta fara tare da miƙewa kan gadon ta fara hawaye ta ce, na Allah mami ki haƙuri, ba zan sake ba. Ubanki ke da haƙurin tambayar ki ne ko haƙuri na ce ki bani munafuka. Sai an yi magana ta dinga rufe mutane hannu tana ba da haƙurin munafunci. Cewa ne waye baki kuɗi? Haidar ne ya saurin cewa, mami saurayin Anta Aisha ne ke bata. Kallanta mami ke ta ce na tambayi. Kallanta mami ke ta ce in tambayi Aishar. Gida mata kai ce ta ce i. Dan nawa Aisha kira mami ke tana zuwa ta kalle ta ce, wai saurayin ki Aisha shi ya ba Aira kuɗi? Kallon mamaki Aisha ta yi wa Aira. Ta ido Aira ta dinga nuna mata ta rufa mata asiri. Ta ce imami shi ya bata. Don abin da Aisha ta faɗa ya sanya Aira a sauƙi ajiyar zuciya. Gaskiya Haidar ya taimake ta ya fitar da ita. Domin ita kuwa ta tafi tunanin wata mafitar da za ta faɗa wa mami. Amma ya iya ɗauko wannan dabara ya ba mami, duk da bai san waye ba ta kuɗin ba. Ita ma maman ajiyar zuciya ta sauke ta ce, to na gode. Sannan ta kalla Aira ta ce, shine ko ki faɗa min ko? Na ga ta faɗa zaki mami, shi yasa ban faɗa miki ba. Ke dai kika sani cewar mami. Aira da Aisha suna fita suka shiga ɗakin sa. Aisha ta tsare Aira da tambayoyi akan sai ta faɗa mata inda ta samo kuɗi. Ba dan Aira ta so ba ta faɗa wa Aisha Arman ne ya bata, har wayar da ya bata sai da ta faɗa mata. Cike da mamaki Aisha ta ce, tabɗi.
Amma Aira, wallahi kun fi ni rawa kai. Har kika iya riƙe waya har iPhone 13 ba tare da sanin kowa ba? Turo baki Aira ta ce, to kar ki faɗa wa kowa. Ba wanda zai sani sista, amma ki faɗa min soyayya kuke da Arman ko me kuke, ki faɗa min gaskiya. Insha Allah zan taimake ki da shawarwari. Ƙasa da kanta Aira ta wasu zafafan hawa yana zubo mata. Ta ce, anti, ina son shi sosai, ni ma ban san tun yaushe na fara son shi ba. Amma dai na sani ina matuƙar son shi, sanda ba zan iya rabuwa da shi ba. Cike da tausayin yar uwarta ta Aisha ta ce, na san hakan za ta faru Aira. Ban yi mamaki ba, na jima da zargin kuna son junan ku ke da Arman. Amma shi ya taɓa faɗa miki yana son ki? Girgiza kai ce ta ce, a'a. Kar ki damu sis, komai zai zo da sauƙi insha Allah, ni ma zan ba da gudunmawa ta 100%. Dan gaskiya Arman da ke yi dace, haka ke ma da shi kika dace. Allah da ya sa iyayen mu su yarda ku auri juna. Sosai Aira ta ji daɗin yadda Aisha ta nuna tana son tarayyar ta da Arman. Ranar sun jima suna hirarrakin su. Haka rayuwa ta ci gaba, Aira sosai ita da Arman suke shan wayarsu. Idan ya zo kuma ta san dabarar da za ta yi ta fita ba wanda cikin iyayensu ya ƙara gane har yanzu tana tare da Arman. Domin kuwa sosai hankalinsu ya kwanta, musamman Abu yana murna Aira ta rabu da Arman. Bai sani ba abun nasu ma gaba yake yi. Komai aka saka wa rana sai ya zo, yau ya rage saura sati 3 bikin Aisha da Ummi. Lokacin suka tafi umara sai ana jibi za a fara event ɗin suka dawo. Sosai suka ƙara kyau don sun sha gyara a can. Yayarsa Anti Maryam da ke aure a Lagos ta zo tare da yaranta Zainab, Yasmin wacce ake kira da Yasmin, sai Ahmad Sadiq, Anti Halima ma da Hafsa duk sun zo. Haka aka fara hidimar biki sosai amaran suke yin kyau. Ranar farko aka yi fatin rana. Rana ta biyu sai aka yi walima, ta uku aka ɗaura aure bayan kowace an kai ta gidan mijinta. Sosai ara suka sha kuka, musamman ita da Aisha. Da daddare kuma aka shirya dina sosai amaran da angwaye suka yi kyau. Waɗanda ake dina ma an ƙawata shi. Ara ma ba ta baya ba, sosai ta sha kyau cikin wani sadaddan lesinta purple. Anko ne an yi mata riga da siket. Rigar mai ɗagewar nan ce sosai, kayan sun amshe ta ga makeup ɗinta da ya bala'in yi mata kyau. Komai ya fi bata yafa ba. Haka aka fara gudanar da programs ɗin cikin tsari. Bayan an yi hotuna aka fara rawa sosai Ara ta saki jiki take rawa. Saboda an saka waƙar da take mugun so. Kuma dama ta ce a bikin yayin nata sai ta tashi sosai. Ai kuwa rawar ta sosai ta burge mutanen da suke wajen, sai liki maza ke mata. Ganin haka ya sanya ta saurin zamewa ta fita daga filin rawa. Ta je ta zauna a kan kujera. Ai kuwa dai tana zama wani ya zo ya zauna a kujerar da take kusa da ita. Tare da cewa, ‘yan mata, ya kike? Gaskiya kin haɗu ba ƙarya, kin burge ni sosai. Dan Allah zan iya samun lambar wayarki? Ɗagowa ya rage ta kalle shi daga ƙasa har sama sannan ta ja tsaki. Wayar ta babba ta fiddo. Zaro ido ta yi ganin miss call ɗin Arman rututu. Cikin sauri ta danna mai kira, abun mamaki sai ta ji ringing ɗin daga bayanta. Juyawar da za ta yi idanuwansu suka zarce cikin na juna. Fuskar nan tashi a murtuke kamar bai taɓa dariya ba. Ya sanya hannun shi cikin aljihu sosai Ara ta yi mamakin ganin shi. Ko dai gizo ne yake mata, amma ai da yamma sun yi wa yake ce mata yana Abuja. Ba ta gama tunanin ba ta ji ya ja hannunta ya fara tafiya da ita. Tun tana turjewa ta hakura don sosai ta tsorata. Suna fita farfajiyar hall ɗin ya wulla ta ta faɗi. Dafe kanta ce wanda da ƙyar ya hana ya buge kuka ta fashe da shi ta ce, yaya, ai ranka ce fa. Da ka ji min ciwo fa. Cike da ɓacin rai Arman ya nuna ta da yatsa ce, dama yana abin da kike yi idan bana nan kenan. Ki shiga filin rawa kina karkada jikinki, kowane kare doki yana karewa halittar ki kallo. Ke ga mahaukaciya ko? Kuma ya fi babu ga wannan tsinannin kayan da suka matse ki. Ya muka yi da ke kwanaki ban hana ki rawa ba, sannan ban hana ki saka matsatsin kaya ba, ban hana ki mu'amala da maza ba. Duka abubuwan da na hana ki yau na kama ki da laifinsu. Dama irin abin da kike yi kenan idan bana nan. Ya ƙarasa faɗa cike da ɗaga murya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.